Wata makarantar Islamiyya da ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Kankiya, Kusada da Ingawa ya asasa samuwarta ta yi walimar yaya ɗalibanta da suka sabke tare da haddace Alkur'ani mai girma a ƙaramar hukumar Kusada.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Makarantar Islamiyyar mai suna Madrasatul Madinatul Ahbab, dan majalisar tarayya mai wakiltar Kankiya, Kusada Ingawa, Right Honorable Abubakar Yaya Kusada ya assasa samar da makarantar. Bugu da ƙari, dan majalisar shine ya samar da gine-ginen makarantar haɗe da kujeru da tebura, sauran wasu bukatun makarantar, wanda ya sa ta kai ga wannan matsayi da take a yanzu. Na ɗalibai 21 ne makarantar ta yaye, ɗalibai 14 daga ciki suka sabke Alkur'ani mai girma, yayin da bakwai daga ciki suka sabke Alkur'ani tare da haddace Alkur'anin mai girma a karon farko a cikin shekaru 2 da kafa makarantar. Da yake gabatar da jawabinsa yayin gudanar da taron walimar yaya ɗaliban, dan majalisar tarayya mai wakiltar Kankiya, Kusada Ingawa, Right Honorable Abubakar Yaya Kusada, wanda ya samu wakilcin Alhaji Harisu Musa Sallaman Garkuwa, ya bayyana cewa
Wannan ni'ima da Allah ya musu, Allah ya sa ta amfane su, ta amfani al'umma na wannan gari da ƙasa baki ɗaya. Sako na biyu da ya ce in gabatar shine wannan makaranta ta sake roƙon shi sun ƙara samun hili a wannan guri domin su ƙara fara da wannan makaranta. Kuma ya ce insha Allahu su yi haƙuri, yana kan ƙoƙari, kuma insha Allahu za a kawo wannan aji a wannan makaranta da izinin Ubangiji. Sako kuma na wani ƙashin kaina wanda zan gabatar shine na fatan alkhairi ga 'yan uwa da suka samu wannan muhimmin al'amari. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya sa wannan al'amari ya amfane mu da mu da ku gabaki ɗaya.
A nashi jawabin, wani babban shehin malami da ya halarci taron walimar yaya ɗaliban, Sheikh Ahmad Tijjani, ya yaba ma Right Honorable Abubakar Yaya Kusada da ya asasa samar da wannan makaranta, tare da addu'a Allah ya bashi abin da yake nema duniya da lahira.
Irin wannan alkhairi ya faru a wannan gari, Allah ya daɗa linka shi. Mawadata na wannan gari da aramomi da suke wannan gari suka dafa wannan makaranta, suka yi da ai wannan karatu, Allah ƙara girmama girmansu, Allah ƙara cika burinsu, alfarma Annabi, Alƙur'ani. Sannan kuma yan uwa waɗanda Allah ya ba su wadata, Allah ya yarda su yi amfani da ita wajen taimakawa wannan makaranta. To Allah ka san su, ka san buƙatar su. Allah muna roƙonka alfarmar girman Alƙur'ani, alfarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka cika musu burinsu, Allah ka cika musu burinsu. Allah, burinsu na duniya lahira Allah ka sani, wani alherin ma ba san shi ba, Allah ka ba su, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallama.
Shi ma nashi jawabin, shugaban karamar hukumar Kusada, Honorable Rabiu Aliyu Mai Gidan Ruwa, ya yaba ma ɗaliban da suka samu wannan dama ta sabka tare da haddace Alkur'ani mai girma.
An kuma samu wanda suka haddace, suka sauke Alkur'ani. Tsakani ga Allah, wannan ba ƙaramin alfahari ba ne gare ni. Kuma mun samu jajirtattun malamai, kuma sun yi abin da ya dace, saboda ganin cewa ita wannan makaranta an ba mu bayani cewa bai ɗaya take tafiyar da al'amuranta. To kuma wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba, saboda kowa da ra'ayin shi. Amma aka samu jajirtattun malamai suka ce ga yadda za a yi, to da an bi wannan hanyar mai billewa ce bi izinin lahi. Jin daɗi na cewa certificate ɗin da ake badawa bai ɗaya ne, duk inda ka je za ka sami irin shi ne. In Nijar ka je, in Kaduna ka je, in Niger ka je, to irin shi ne, kuma irin wannan karatun ake yi. Saboda haka Allah saka muku da alkhairi wannan malamai, Allah Ubangiji ya albarkaci wannan makaranta. A madadin ƙaramar hukumar Kusada, an kawo man koken cewa akwai wani aji da ya samu matsala, to kuma muna ƙoƙari bi izinin lahi ƙarshen wannan watan za mu gyara shi bi izinin lahi, insha Allah. Sannan kuma ni a matsayin kaina, a cikin ajihuna, wanda suka samu hadda zan ba su 5,000 5,000, sauran kuma za su samu wannan rabin kuɗin Kuɗin da na bada. Saboda haka Allah Ubangiji ya ƙara albarka, ya ƙara sa albarka ga wannan makaranta. Wanda duk suka zo nan gurin, ina musu fata alheri.
Daga ƙarshe, a cikin jawabinsa, uban ƙasar Bebeji Katsina, hakimin Kusada, Alhaji Nuhu Yashe, wanda ya samu wakilcin magajin garin Kusada, Alhaji Ibrahim Maketa, ya yi godiya ga malamai tare da ɗaliban akan ƙoƙarin da suka yi, ya kuma janyo hankalin iyayen yara da su sanya 'ya'yansu makarantu, musamman ta koyar da ilimin addinin Musulunci.
Yi kishin wannan mai kuma kishin addinin mu. Ba mu da mahita sai addinin nan, ba mu da mahita sai addinin nan. Kuma addinin ya kamata mu sa gaba, mu bi shi, ba mu yi gaba ba addinin ya biyo mu. Mu lura da abubuwan da ke ta tafiya suna ta juyawa. An yi duk yadda za a yi a dushe hasken addinin nan, amma Allah ya ƙi yadda.
Ranar walimar yaye ɗaliban da aka gudanar a ranar Asabar 16 ga watan 12 shekara ta 2023 a harabar makarantar da ke cikin garin Kusada ya samu halartar manyan-manyan malamai na ciki da wajen jihar Katsina, iyayen yara maza da mata da dai sauransu. Ƙarshen rahoton kenan, Saifullahi Nuhu, Mobile Media Ke.